Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aiman. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Auren Dole, wanda ya saba zuwar muku a duk ranar Laraba. Wallafar shahararriyar marubuciyar nan Rakiya Muhammad. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ji Haidar ya kama da matsanancin ciwon zuciya, kullum yau ciwo gobe lafiya. Tun abin da sauƙi har ya kai ko sunan mami aka kira sai ciwon ya motsa, kullum yana cikin shan magani da zuwa asibiti. A dole aka hana shi zuwa gidan su mami wajen mamanta saboda kiyaye lafiyarsa. Haidar ya bushe, ya rame, da ka gan shi ba za ka ce Haidar ba ne. Son mami na cikin ransa kamar yanzu ma ake ƙara masa wata, kamar yanzu ake ƙara masa. Wata rana ya yi kuka, wata rana ya zauna ya ta surutai yana kiran sunanta. Wata rana ya fito kawai ya haɗu da motar gidan sarauta, ya tsaya yana kallon motar har ta ɓace wa ganinsa. Sai ya tuna ranar da mami ta zo yi ma mamanta bankwana da za ta wuce Germany. Ai kuwa nan zuciyarsa ta yi wani bugawa, ya faɗi a nan yana aman jini. Da gudu aka ɗauke shi sai zuwa asibiti. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Kwanan shi 2 a asibiti yana jiya, ya rubuta wata doguwar wasiƙa ya ba wa abokin shi, ya ce don Allah duk yadda zai yi ya ba mami wannan takardar. Hamis ya yi masa alkawarin zai ba ta takardar. Ana nan da daddare sai ga maman mami ta je ganinsa. Nan fa ya ruɗe duk ya fita hayyacinsa yana faɗin, "Ina mami, ina mami?" Mama tana kuka ta bar asibitin dan ba za ta iya ganin Haidar cikin wannan halin ba. Tabbas Baba Tanko ya yi zalunci. A daren Juma'a nan Haidar bai kwana duniya ba, ya tafi da matsanancin son mami. Duk wanda ya ji labarin mutuwar Haidar sai ya yi Allah wadai da Baba Tanko. Wasu su ce ai har da ita mami don ta ga gidan sarauta ta rabu da bawan Allah mai son ta tsakani da Allah. To, sai dai duk yadda za a yi sai haƙuri, don Haidar ya riga ya bar duniya kuma ba zai dawo ba. Maman mami kam ta ga tashin hankali, tsoro ma take yi mami ta dawo ta ji labarin mutuwar Haidar don ta san sabon tashin hankali za a shiga. Murna take za su je Najeriya don ta yanke hukuncin tabbas ta koma Najeriya dole ta rabu da Sultan. Ita kan ba za ta iya ci gaba da jure rashin Haidar ba. Yanzu duk da ta fara sabawa da Sultan, amma ko kaɗan ba ta jin son shi. Haidar ne gabanta kuma shi ne wanda take so har a koda yaushe. Ta riga ta gama yanke hukuncin komawa gare shi ko ta halin kaka. Duk da ta san kashe aurenta da Sultan ba ƙaramin aiki ba ne, amma za ta yi iyakar ƙoƙarinta don taimakon soyayyarta. Misalin 5 na yamma jirgin su yayi dirar tsuntsu a filin jirgin Malam Aminu Kano. Motoci sun fi 20 da aka zo taryarsu. Gobe ne ɗaurin auren Gimbiya Zee. Garin Kano cike yake da baƙi daga garuruwa daban-daban na ƙasar Najeriya. Har da kewaye, Sarki Ahmad babban sarki ne mai tarin dukiya wanda ake alfahari da shi a Afirka. Sun isa masarautar tana cike da mutane, ko ta ina baƙi ne. Suka shiga sashensu, suka shirya zuwa wajen Royal Party da aka shirya a babban hall ɗin da ke gidan. Gimbiya Hafsat ta zo ta rungume shi, ta ce, "Yarima na, ka iso shi ne baka neme ni ba?" Ya shafa bayanta ya ce, "I'm sorry, wallahi gidan ne duk baya min daɗi, mutane sun yi yawa, ban san ta inda zan fara neman ki ba." Ta ce, "To ba damuwa." Ta yi shiri cikin kaya matsatsu da suka fitar da surar jikinta. Mami ta fito cikin irin shigar Gimbiya Hafsat. Ita ma nata kayan sun matse ta sosai, sai dai ita ta ɗan yafa gyale. Yanayin ankon bikin kenan, Gimbiya Zee ta ce haka take son a ɗinka. Tana fitowa Sultan ya kalle ta sama da ƙasa. Nan take ya ji wani abu ya tokare masa ƙirjinsa. Ransa ya yi mummunan ɓaci, ya kalle ta rai a ɓace ya daka mata tsawar da shi kansa ya san bai taɓa yin irin ta ba. Duk mutanen wurin sun firgita da jin tsawar da Yarima Sultan ya yi, don sun san cewa mutum ne mai sanyi. Cikin ɓacin rai yake cewa, "Wace irin shiga ce wannan? Ina za ki je?" Ta kalli jikinta ta kalli Hafsat da ke gabansa. Ta ga shigar Hafsat.
Ta ma fi tata muni. Amma bai yi magana ba sai ita da ya raina. Ranta a ɓace ta ce, "Ni kawai kaga irin shigar da na yi, baka ga shigar da Hafsat ta yi ba?" Sai a lokacin ya ƙara kallon Hafsat da kyau ya ce, "Na gani mana, na ce dai ki je ki canja shigar nan ko kuma babu inda za ki je." Yana gama faɗin haka ya wuce. Hafsat cikin yanga ta ƙarasa gabanta ta ce, "Kin gani? Ni ya saba ganin wannan shigar a jikina kuma tana burge shi. Ke da bai saba gani ba, da kika yi sai baki yi kyau ba. Wannan shigar ba ta ƙauyawa irin ku ba ce." Mami bata ce komai ba, ta juya ta koma ɗakinta, ranta ya gama ɓaci. Nan take kuka ya zo mata, Haidar ya faɗo mata a ranta. Wata rana ta yi kwalliya da sabon ɗinkin da ya yi mata, ta sa gyale shara-shara mai kyau. Yana tsaye ƙofar gidan yana jiran fitowarta. Tana fitowa ya kafe ta da idanu. Ya kai minti 5 yana kallon ta, bai ce mata komai ba sai da ta hure masa ido. Ta ce, "Yaya Haidar, wannan kallon fa haka?" Ya ce, "Mami, ba zan iya ɗauke kaina daga kallon ki ba. Kyakkyawar fuskar ki tana ƙara annuri duk lokacin da kika yi kwalliya, musamman kika sa kayan da suka karɓi jikinki, kina sa in ƙara ɗokin ganin ranar aurenmu." Ta rufe fuska tana jin kunya ta ce, "La, Yaya Haidar, ka bari mana." Ya yi murmushi ya ce, "Gaskiya na faɗa Mami, komai naki mai kyau ne." Kuka ya ƙara ƙwace mata lokacin da ta gama wannan tunanin, ta ƙara yanke ma kanta cewa lallai dole ta rabu da Sultan tunda baya son ta. A yau ya nuna mata ƙiri-ƙiri bai yaba kwalliyarta ba, amma ya yaba ta kishiyarta. Har aka shirya wucewa fatin ya ga bata fito ba, ya shiga ɗakin ya iske ta kwance ta yi kuka ta gaji, har bacci ya sace ta. Ya tsaya yana kallon ta. Ma'ana tana nufin kenan da ta canza kayan gara ta yi zamanta? Ya gaba ta da niyyar ta, ya taɓa ta da niyyar ta da ita, ya ji jikinta ya yi zafi rau. Ya zauna kan gadon da sauri, ya jawo ta jikinsa, ta buɗe idanunta tana kallonsa, ta haɗe fuska gam, kamar wadda za ta je gasar baƙin rai. Murmushi ya yi, ya ce, "I'm sorry Mami, na san ranki ya ɓaci sosai, ni ma ban san dalilin da yasa na yi hakan ba. Kin san ba halina ba ne yi wa mutum tsawa. Wallahi haka kawai raina ya ɓaci ganin shigar da kika yi." Ta zame daga jikinsa ta ce, "Babu komai, tunda ranka bai ɓaci da shigar Hafsat ba." Ya yi murmushi ya ce, "Gaskiya raina bai ɓaci ba. Yanzu dai please ki canja kaya masu rufe jiki sai mu tafi." Ta kalle shi fuska a haɗe ta ce, "In ina zuwa ko in ba na zuwa?" Ta ba shi dariya yadda ta yi maganar, don haka sai da ya gama ƙyalƙyala dariya sannan ya ce, "In kina zuwa ranki ya daɗe, amma ina roƙon alfarma ki yi min rakiya don kowa ya wuce kuma ban iya zuwa ni ɗaya. Idan ba za ki je ba, ni ma ba zan je ba kenan." Ta tashi ta bar ɗakin zuwa dressing room, ta samu riga da zani na atamfa ta saka, ta kawo wani tafkeken gyale ta sa. Tana fitowa ya ce, "Wow, kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Wannan dressing ɗin ya yi miki kyau sosai." Bata ce komai ba ta wuce, ya bi bayanta yana dariya. Yarima Sultan kenan, mutum mai matuƙar sauƙin kai da sanyin hali. Har suka isa hall ɗin bata yi magana ba. Bafade ya buɗe musu ƙofar motar suka fito, suka shiga hall ɗin. Kwasar rawa ake, ba amarya ba ba ango ba, kowa sai zabga rawa yake abin shi. Can ya hango Hafsat tsakiyar maza, ana ta zabgar rawa. Group ɗin abokan shi ɗiyan manyan sarakuna suka yo kanshi suna ta gaisawa. Ya yi introducing ɗin Mami a matsayin matarsa, suka gaisa, suka ja shi zuwa wani lungu can suna fira. Nan suka bar Mami tare da matayensu. An kira matan yayyen amarya da yayyen ango da na amarya su zo fili su yi rawa. Ai kuwa Mami ta shiga cikinsu suna ta zabgar rawa. Mami gwana ce wajen rawa dama, maza sai liƙi suke mata. Can Sultan ya hango ta a fusace ya iso wajen, zuciyarsa har tafasa take yi. Jawo ta yayi rai a ɓace zuwa wajen mota, ya wanke ta da mari, idanunsa sun yi jajir, sai huci yake, bai taɓa jin irin wannan yanayin ba a zuciyarsa. Wai me ke damunsa ne? Ya runtse idanunsa. Hoton wani saurayi da mai manne jikin Mami yana mata liƙi shi ya faɗo idanunsa. Ya ƙara wanke ta da mari cikin tsananin fushi ya ce, "Uban wa ya ce ki shiga cikin waɗannan ƙattun kina rawa suna miki liƙi? Ni na aike ki? Ke kin manta kina da aure ne ko meye?" Ya ja ta ya jefa cikin mota, ya ja motar suka bar hall ɗin zuwa sashen su. Kuka take kamar wadda aka aiko wa saƙon mutuwa, shi kuwa ran shi ƙara ɓaci yake, ga tsananin kishi da ya addabi zuciyarsa, ga shi kukan ta ƙara tafasa masa zuciya yake, ya rasa inda ma zai sa kanshi. Sam ya ma manta ko shi waye, ya manta cewa shi ne Yarima mai sauƙin kai da haƙuri, me ya same shi ne? Ya yi fakin motar, ya jawo ta suka shiga cikin ɗakinta.
Ya wurgar da ita kan gado, yana zagaye ɗakin yana huci. Wai me ke damuna ne? Abin da yake maimaitawa kenan cikin ransa. Yin haka bata taɓa faruwa da shi ba. Me yasa da ya ga Hafsat tana rawa bai jiran shi ya ɓaci ba? Ita ma ai matarsa ce. Ya yi shiru na wani tsawon lokaci. Can ya tuna da maganar wani abokin shi Idris da yake cewa, Sultan, idan kana son mace so na gaskiya, ba za ka iya jure ganinta tana mu'amala da namiji ba, ko da ƙaninka ne, uwa ɗaya uba ɗaya kuwa. Kishi ba zai iya bari ka jure wani na kallon ta ba ma. Sultan ya ce, kai haba Idris, don kuma wani ya kalli wadda kake so sai me? Idris ya ce, ba za ka gane ba, sai duk ranar da za ka ga wani yana magana da wadda kake so ko yana kallon ta, musamman ma a ce kun yi aure. Ya yi saurin kallonta lokacin da ya gama wannan tunanin. Ba dai hakan na nufin son Mami yake ba, to idan son ta yake, me yasa ya iya marinta? Sai kuma ya tuna wata rana da shi da Idris suna fira, Idris ya ce mai, Sultan, wai ka san meye zai canza ka daga sauƙin kan nan naka zuwa rikitacce? Ya ce, a'a Idris. Idris ya ce, soyayya. Sultan ya zauna ya dafe kanshi, lallai ya canja kwana biyu, son Mami ya canza shi yanzu, ya zai yi? Kukanta duk ya ishe shi, ji yake kamar shi ma ya ƙwara ihu. Cikin dakewar zuciya isa gare ta ya janyo ta zuwa jikinsa. Ta yi ƙoƙarin janyewa amma ta kasa, kukanta ya ƙara tsananta. Sultan ya rasa yadda zai yi da rayuwar shi, kasancewar shi sabon shiga, kuma sam bai saba da rigima ba. Nan take kuka ya zo masa a karo na farko tun da ya san hankalinsa. Yau ne rana ta farko da ya fara yin kuka. Cikin kuka ya ce, please mami, ki daina kuka. Wallahi kukanki yana taɓa zuciyata, ba zan iya jurewa ba. Mamaki ya cika ta ganin Sultan na kuka yana roƙonta ta yi shiru, kamar ba shi ne ya gama mata masifa ba yanzu. Ta tsaya da kukan tana kallon sa yana ci gaba da cewa, wallahi ban iya kallon kowane namiji kusa da ke, shi yasa kawai raina ya ɓaci har na da ke ki. Amma please ki yi haƙuri, za ki iya ramawa ma, ba zan ƙara ba kin ji? Sai kuma ya bata tausayi, ta ce ba komai. Ya rungume ta sosai yana saukar da ajiyar zuciya. Mami mamaki sosai take, shin hakan na nufin Sultan son ta ya fara? In kuwa haka ne ta tausaya masa, don ita ba ta son shi ko kaɗan, kuma dole ne ta rabu da shi ta koma ga Haidar ɗinta, don ta tabbata Haidar ya fi shi son ta. Tun da safe ya shigo ɗakinta tana sharar barci. Ya zauna kan bedside drawer yana kallonta, soyayyar tana ƙara ratsa shi, ji yake kamar ya haɗiye ta. Ya kai awa 2 yana zaune yana kallonta, sannan ta farka ta duba agogo, 12 rana ta yi. Mamakin ganin sa a ɗakinta lokacin, don ta san 11 safe za a ɗaura auren, saboda za a wuce da ita Bauchi ranar, kuma ana son a isa da wuri a yi walima a can. Ta kalle shi cikin mamaki ta ce, Yarima, har an gama ɗaurin auren Gimbiya Zee ɗin ne? Har ka sallami mutane ka zo nan ka zauna? Da sauri ya kalla agogo, 12:10. Ya miƙe da sauri ya ce, wallahi na shirya tun 10 fa, na zo mu gaisa kafin in fita wajen ɗaurin auren, na ga kina bacci, na zauna ashe na daɗe haka. Tausayinsa ya kama ta, ta ce, to ka je ku gaisa da sauran mutane. Ya ce to, ya fita da sauri. Mami ta zauna ta dafe kai, wani irin so ne Sultan ke mata haka? Har yaushe ya fara son ta da zai yi awa 2 zaune yana kallon ta, bai ma san yayi ba. Zuciyarta ta ce, kuma wani irin so ne dai, ke kina da wanda kike so yake kuma son ki, ba za ki bar wanda kike so yake son ki ba akan soyayyar wani. Ta shirya tsaf, direba da bafade ɗaya suka kai ta gidansu. Da murna ta shiga gidan ta iske mamanta ta rame. Bayan sun gaisa, ta ba mamanta tsarabar da ta zo mata da shi da kuma na Haidar. Mama ta ansa cikin sanyin jiki. Duk da sun ɗan jima suna fira, bafadan ya shigo gidan ya ce, ranki ya daɗe, Yarima ya kira ya ce mu dawo da ke gida. Mami ta ɓata rai ta ce, ka ce na ce ban tashi tafiya ba. Mamanta ta ce, ke rufe min baki ki tashi ki wuce. Ta tashi tana zumburar baki ta wuce. Har ta kai waje mamanta ta kira ta ta bata wasiƙar da Haidar ya bayar a bata. Ta ce, in kin gama karantawa ki kira ni, akwai abin da zan faɗa miki. Ta ansa ta wuce tana farin cikin samun saƙon Haidar. Ta yi niyyar biyawa gidan su Haidar ɗin, sai kuma ta ga rashin dacewar hakan. Yarima na waje yana jiran isowarta. Awa 3 da ta yi bata nan, duk ya kasa zama ya kasa tsaye. Ya yi missing ɗinta sosai. Motar na tsayawa ya buɗe mata ƙofar ya fito, ya kama hannunta suka shiga. Ita kam ta matsu ta karanta saƙon masoyinta, don haka a ƙaƙauce take yi masa magana. Ta ga dai ba barinta zai yi ba, kawai ta ce masa bacci take ji. Haka ya tashi ya fita ya bar ta. Ta buɗe wasiƙar masoyinta ta fara karantawa kamar haka. Assalam, Aisha, ina fatan kina cikin ƙoshin lafiya, da fatan kina samun kulawa ta musamman a wajen mai gidanki. Dalilin wannan wasiƙar tawa shine ina baki umarni a matsayina na masoyinki kuma yayanki. Ina son in umarce ki da yin biyayya ga mijinki Sultan, mutumin kirki. Ko bayan raina ko ina raye, ina son ki sani duk kika ɓata ma Sultan kamar kin ɓata min ne. Ƙaddara ta raba mu, Allah ya ƙaddara dama ba za mu zauna tare ba. Ina son ki sani, Haidar na son ki, tsananin so. Ban san yadda zan sanar da ke irin son da nake miki ba, da kuma yadda nake jin ki a zuciyata. A yanzu haka ina gab da zuwa lahira sanadiyar bugawar zuciya da ya same ni. Aisha, bana so mutuwa ta ya zama dalilin damuwarki. Ki taimaka min ki rarrashi kanki bayan kin karanta saƙona. Dan na san lokacin bana doron duniya ƙila. Ki yi haƙuri ki ɗauki ƙaddara. Iyakar soyayyar da ta rage tsakanina da ke ita ce addu'a. Kar ki yarda ki saɓa wa Sultan dan na ga son ki cikin idanunsa. Aisha, na san zafin so, don haka ina roƙon ki kar ki taɓa azabtar da masoyi. Na san kina so na, amma ba ya da amfani a yanzu, don kin zama mallakin wani. Ki yi haƙuri ki yi mai biyayya har lokacin da Allah zai karɓi ranki. Ki zama mai haƙuri da tausayi. Kar ki zama mai son kai, soyayya soyayya ce, sai dai ta wani tafi ta wani. Kar ki azabtar da soyayyar wani don taki soyayyar. Ki yi haƙuri ki ɗauki ƙaddarar da Allah ya rubuto mana. Daga ƙarshe, ina roƙon alfarma idan kin haifi yaro, ki sa masa suna Haidar idan da hali. Na gode. Cikin sauri ta ɗauko waya ta kira mamanta tana kuka ta ce, "Mama, don Allah ki faɗa min Haidar na da rai, don Allah mama faɗa min." Mamanta cikin kuka ita ma ta ce, "Ki nutsu ki saurare ni." Ta yi shiru cikin fargaba tana sauraron maman nata. Mama ta ce, "Mami, duk mai rai mamaci ne ai. Ki yi haƙuri kin ji, Haidar ya riga mu gidan gaskiya." Washe garin ranar da ya rubuta wannan takardar. Wata uwar kuwa mami ta saki ta faɗi wajen asume. Faɗuwarta ya yi daidai da shigowar Sultan ɗakin. Da gudu ya isa kanta, ya kwashe ta ya zuba a mota. Sai asibiti. Ganin fitarsa da gudu ya sa fadawa suka shiga motoci suka bi shi don ganin halin da yake ciki aka sanarwa mai martaba.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.